Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
To, maganan taɓarɓarewa kiwon lafiya ai shi ma abu ne wanda zube yake akan faifai. Me yasa yake zube akan faifai? Ai ta kiwon lafiya tana dogaro akan su kansu samar da ingantattun ɗakunan shan magani da malaman kiwon lafiya, nurses da likitoci da pharmacists da sauransu, da kuma ba da wadataccen kuɗi a cikin lokaci wajen sayan kayan aiki da sayan magunguna. Yanzu in ka tambayi mara lafiya, ka je kowane asibiti in ka ga dama mai zaman kansa, ko kuma asibiti na gwamnati, mutum ya fito daga asibiti, wani maganin da aka baka kyauta aka baka, zai ce maka a'a, saye ne. Likita fa ya ce sai da aka yi mana hanya. Gwaji fa biya na yi. Kusan komi ya koma na kuɗi. Ba inda za ka je asibitin gwamnati ka samu wani ingantaccen tsari wanda zai zo mutum ya samu magani ya ansa, ko tsarin da ake na contribution na NHIS baya aiki irin wanda ya dace. Ka zo ka ce tun shekara 20 da suka wuce ka kafa NHIS, kuɗin da ka ce za ka bada idan an bada Panadol ga wanda ke bada Panadol har yanzu ba su canza ba. Bayan abubuwa da yawa na rayuwa sun canza, alƙaluma sun canza, kana ga mai bada maganin nan ya je ya bada magani duk irin wanda ya ga dama, saboda ka canza farashin maganin da ya kamata a ba mara lafiya. Shi kanshi wanda ya je karatun kiwon lafiya ya zo ya yi wata kuɗi 5 ka ƙi bashi albashi. Likita babu kayan aiki. Ashe dole malamin kiwon lafiya za ka ga ya koma na samun wasu dabaru na samun kuɗi. Dabarun shi kuma ba su wuce ya taci kuɗi hannun mara lafiya ba ko hannun 'yan uwan mara lafiya ba, ya fara sai da magani. Malamin koyan malamin kiwon lafiya na sai da magani a cikin asibiti, shi ke faruwa ko ina a cikin Najeriya. Ya riga ya ɗanɗana zaƙin riban magani, ba ka iya raba shi da wannan. Ya ba da maganin nan ko zai aiki ko ba zai aiki ba, shi dai ya ba da magani ya anshi kuɗi. Saboda mi? Ba a biya mashi bukatunsa ba, ba a kashe mashi kishin rayuwa ba. Likita ya zo babu aiki, ba kayan aiki ga marasa lafiya, ka tilasta shi ya je ya buɗe asibitinsa inda zai iya karkatar da marasa lafiya zuwa asibitinsa. Saboda mi? Ya ga kasuwa. Saboda mi? Bai da kayan aiki a asibitin gwamnati inda yake. Saboda ka dole a samu taɓarɓarewar harkar kiwon lafiya kamar yadda ya lalace yanzu a Najeriya. Ga kuɗi kullum ana narkawa sai ka rasa ina suke, ina ake kai su. Suna nan tsakanin 'yan kwangila na har abada. Da akwai ɗan kwangila shekara 30 shi ke kwangila kome, su ake ce ma 'yan kwangila na har abada. Kowace ma'aikata akwai su. Kowa ya zo shugabancin wurin nan sai ya harka da su, saboda da su ake ha'inci, da su ake cuta, da su ake ƙarya, da su ake sama da faɗi. Kuɗin da ya kamata a sai kayan miliyan 100 a koma ana sayan da ƙyar sai kayan miliyan 5, haka za a raba sauran an rarrabe an sace su. Yaya za a yi da irin wannan ɗabi'ar a samu zaman, a samu kiwon lafiya mai inganci? Ko kuma an bari kowa ma na shigo da kowane irin magani daga kowace ƙasa. Da yawa an sha nuna NAFDAC su nuna cewa an shigo da magani an auna babu komi a ciki, roba ne da zare. An sha a nuna, duk mun gani. An buɗe ƙasanmu, kowa na iya shigowa da kowane irin magani da kowane irin suna kuma ya tallata shi ba tsari. Ka je kasuwanni ka ga kemis a kafaɗa, magani ya sha rana kasuwar Dankama, ya sha rana kasuwar Gamji, ya sha rana kasuwar Uduwa, ya sha rana kasuwanni daban-daban, kuma yana a matsayin magani. Ana sai da mutane, jami'an tsaro suna gani, gwamnati tana gani, jami'an kiwon lafiya suna gani, an rasa yadda za a yi. A ƙarƙashin wannan tsarin ba za a samu kiwon lafiya mai inganci ba. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Sai dai mai ta fata Allah ka ƙara faɗakar da mu, ka ankarar da mu, ka ganar da mu, ka sa mu yi abin da ke daidai don mun san abin da ke daidai, ka sa mu bar abin da ke ba daidai ba don mun san abin da ke ba daidai ba a cikin halin kiwon rashin lafiya na Najeriya.
Amma da